Lamarin sara suka da ta'addanci da ƙwacen waya lamari ne wanda ya addabi al'umma da dama a lungu da saƙo na jihar Kaduna. Sai dai ana cewa baƙo ya tafi, amma ina baƙo na nan a bayan gari bai tafi ba. In dai kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahotanni daban-daban game da irin waɗannan matsaloli na sara suka ko kuma harkan daba. To hakan yasa wasu daga cikin al'umma sun ba da shawarwari akan illan wannan sara suka da aikin daba da da dama daga ciki matasa ke yin su. Ga yadda shirin Gari Ya Waye muka zanta da wasu daga cikin al'umma mabambanta da kuma irin shawarwarin da suka ba da.
Usman Muhammad. Gaskiya al'amari ne marar daɗi. Wannan harka ta sara suka shekaru 40 baya ma akwai ta, amma ba irin ta wannan zamanin ba. Wannan zamani yaro ne ɗan shekara 15, 17, 18, amma ya iya ɗaukan makami ya mamaye mutum, ya san makasa ya buga wa mutum. Very unfortunately, satin da ya gabata nan akwai abokinmu, yaro ne yana nan yana harkokin kasuwanci shi a cikin Royal, matashi aka bi shi har gurin budurwarsa, matashi wallahi aka buga mai wuƙa ko almakashi a ƙahon ƙirji, wanda wannan ya jawo sanadiyar mutuwarsa. To gaskiya wannan ba rayuwa ce mai kyau ba, mummunar rayuwa ce. Matakin farko dai shawara ga matasa, gaskiya iyaye sai sun tashi tsaye 100% sun sauke nauyin da Allah ya ɗora musu akan 'ya'yansu da suka haifa. Saboda bayan da za ka haifi ɗa ka dinga kallon sa yana aikata irin wayannan miyagun abubuwan, kuma ka zuba ido kana kallon sa baka ɗauki mataki ba. Matakin farko, in kana cewa kana addu'a kana addu'a, sai ka yi amfani da hikima da dabarunka na matsayinka na uba, kana saisaita shi akan hanya, kana raba shi da miyagun abokanai. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma shan miyagun ƙwayoyi, wannan shine mafi muni, shi yafi komai zama hatsari. Kasancewar matasa yanzu sun rungumi shan miyagun ƙwayoyi, wanda in aka ba doki ƙwaya ɗaya ya sha, in ya fita da gudu sai ya kai Zaria bai tsaya ba, sai ga yaro ɗan shekara 15, 17 ya shanye biyar goma ya tashi ya yi tafiyarsa.
Eh, gaskiya haka ne, zafin rai da kuma ganin in na kashe ba wani abu ba ne ba abin da zai faru, shi yawanci yake kuma shaye-shaye ma da yake sawa su ƙaura su dinga aikata abin da ba shi ba ne ba. Amma da yawa wa'insu ba sa yi, amma yawanci mafi akasari gaskiya masu shaye-shaye ne suke wannan abun. Gani suke in na kashe na kai ne, wa'insu ma cewa suke an kai ni prison sai mai fitowa zan yi. Mun saba zuwa, jiya ma muna can, za mu koma. To kaga ba abu ne mai ɗaurewa.
Eh, Awal Aliyu wanda aka fi sani da Awal Cakwakiya. To alhamdulillah, ni dai abin da zan iya cewa musamman abin da ya shafi al'umma. So ya kamata a ce mu iya a matsayin iyaye da maƙota da kuma shugabannin gargajiya, sannan kuma hukuma kuma. So gaskiya ita irin wannan hidindimu suke tasowa, fitintunu iri daban-daban. To mun alaƙanta shi da mu iyaye, gaskiyan magana, saboda mu muka haifa kuma mu ne za mu ba su tarbiyyan da ya dace. Eh, gaskiya akwai laifin gwamnati. Dan laifin gwamnati ma shine kusan 70% over 100. Saboda abin da ya sa na ce haka, gwamnatin baya da ta shuɗe duk wannan abubuwan an daina yin su saboda irin ƙoƙari da suke yi na in sun kama mai laifi irin wannan ana hukunta shi. Amma yanzu kuwa da suka ga wancan ta wuce, to shine yanzu da suka ga wannan kamar abubuwan sai a hankali. To amma an fara gane, na ga kamar an fara gane bakin zaren, gaskiyan magana. Dan hukuma yanzu ta ƙara farfaɗowa, ta ƙara sa idonta a ko'ina.
Sunana Khalid Mahmud. Eh to gaskiya a nawa ɓangaren abubuwan abin da yasa yake wannan abubuwan ke so ya dawo. Na farko zan iya cewa akwai yanayin da muka shiga na rayuwa, na shiga matsatsin rayuwa da ake ciki yanzu, wanda za ka ga cewa da yawa wasu iyaye ba za su iya kula da iyalansu ba, 'ya'yansu ba, babu abincin da za su ci da sauransu. To wannan na sa mutum ya fita ya je ya zauna da abokan shi don su yi ma kansu wani abu. Gaskiya ina tunanin matsalar da muka shiga a rayuwar nan, na yanayin matsalolin rayuwa da muka shiga ciki, shi ya kawo wannan abu.
Sunana Hauwa Abubakar Aliyu. Gaskiya abu na farko dai akwai rashin sana'a. Sa'an nan abu na biyu kuma akwai rashin karatu. Dalili kuwa da yasa na ce akwai rashin sana'a, idan har mutum yana da sana'ar yi ya tafi gurin neman shi, bai da lokacin da zai tsaya wai har a tsaya a ɗau makami da sauransu ana wannan ta'addanci. Kaga rashin sana'a. Idan da har cewa manyanmu da gwamnati da sauransu za su taimaka wajen ba wa matasa sana'a, to da wannan sare-sare zai ragu a cikin al'umma tamu. Abin da ya sa na ce kuma akwai rashin ilimi a ciki shine, idan har kana da ilimi.
Kana da karatu daidai gwargwado, to ba za ka tsaya ka zubar da jinin ɗan uwanka ba. So yana da kyau mu ƙara wayar da kan 'ya'yanmu akan ilimi, mu ma iyaye mu sake dagewa kan karatun 'ya'yanmu domin ganin wannan sare-sare da sauransu ya fita daga cikin al'ummar mu gaba ɗaya.
To ai dama masu iya magana kan ce in ka yi da kyau ka sani, in ma ka ƙi da kyau ka sani. Da fatan waɗanda ke aikata irin waɗannan munanan aiki na sara suka ko daba za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.